Da ya sa Allah ya ɗaga darajar Annabi Muhammad min sa'adati duniya wal akhirah, ya bashi daɗin duniya, ya bashi na lahira, saboda riko da annabi yayi da umarnin Allah. Allah ya tabbatar annabi ya idda saƙon da Allah ya bashi, bai ci amana ba. Falil mu'minina, saboda haka muminai almutabi'ina, waɗanda suka bi annabi, nasibun bi qadri imanihim. Kowane musulmi yana samun wannan daɗin na duniya da lahira, yana samun wannan ɗaukakar ta duniya da lahira gwargwadon riƙonsa da sunnar Manzon Allah. Saboda ka in ka riƙe sunnar Annabi Muhammad, sai ka samu rabo daga ayan nan, wa rafa'na laka dhikraka. In dai ka yi riko da sunnar Manzon Allah da tafarkinsa, to Allah maɗaukaki zai baka rabo daga wannan. Fama kana min khasa'isin nubuwati war risala, amma ba kowace kyauta ce Allah ya ma Annabi Muhammad mabiyansa suke samun irin ta ba, matuƙar wannan kyautar ta samu khususiyya ga annabi, domin akwai khususiyar manzon Allah kamar annabci, kamar manzanci, akwai hukuncin da Allah ya keɓe su ga annabi. Wannan falam yusharik fihi ahadun min ummatihi. Duk yanda ka kai ga riko da sunnar annabi, ba za ka zama manzo ba. Duk inda ka kai ga riko da sunnar Manzon Allah, ba za ka zama annabi ba. Allah ba zai halatta maka abubuwan da ya halatta su ga manzon Allah ba. Saboda haka akwai khususiyya, wannan ɗaukakar ba ta shafi khususiyar da Allah ya bawa annabi ba. Saboda haka sai Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, wannan yana mujalla na 16, shafin 528,